One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mu sauke fushinmu kan PSG, cewar Mikel Arteta. Kocin Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa ƙungiyarsa za ta sauke fushinta a kan Paris St-Germain a zagaye na biyu na wasan kusa da ƙarshe na gasar Zakarun Turai, bayan rashin nasarar da suka sha a hannun Bournemouth a gasar Premier League a ranar Asabar. Arteta, cikin nuna ɓacin rai bayan wasan da suka buga a filin Emirates, inda Arsenal ta fara zura ƙwallo amma ta ƙare da rashin nasara, ya ce wannan ƙalubalen zai ƙarfafa musu gwiwa gabanin fafatawa da PSG ranar Laraba. "Ba mu yi niyyar yin rashin nasara ba," inji Arteta, "amma hakan ya janyo mana fushi da kuma ɓacin rai. Yanzu dole ne mu fitar da wannan fushin ranar Laraba a kan PSG. Wannan shi ne abin da ya dace mu yi." Arsenal ta buga wasan da manyan 'yan wasanta amma hakan bai hana ta shan kashi ba. Yanzu tana da gagarumin aiki a gabanta idan har tana da burin kaiwa wasan ƙarshe na Champions League. Ƙungiyar za ta ziyarci PSG a filin Parc des Princes, inda za ta nemi lashe wasan domin kawar da rashin nasarar da ci 1-0 da suka sha a wasan farko a Emirates. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo sanin juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.